To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwan da za su ilmantar su kuma faɗakar, har ma a wasu lokuta su nishaɗantar da ku masu kallon mu. To sunana Umar Muhammad Gombe, kuma kamar yadda aka sani ni zan ci gaba da jan ragaman wannan shiri wato na Tattaunawa, wanda kuma a yau rana ce ta Alhamis 16 ga watan wato biyu na wannan miladiya 2023 da muke tunkarar zaɓukan wato wannan shekara na shugaban ƙasa. Sannan kuma yau rana ce ta 21 ko da biyu ga watan bakwai na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To a yau a cikin shirin namu kamar kullum mun karɓi bakuncin babban jigo ne a siyasar APC, wato tsohon shugaban ƙaramar hukuma na jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar ADP a wancan lokaci, NDP ina jin NDP.
DPN.
A ƙarƙashin jam'iyyar NDP ya DPN, sannan kuma wato ya yi kantomar ƙaramar hukumar ta Gombe ne kuma a ƙarƙashin wato jam'iyyar APP a 1999 kenan, lokacin da wannan demokaradiyya ta dawo. Sannan kuma tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, a yanzu kuma wato kwamishina ne a ma'aikatar wato tattali da kuma raba arzikin ƙasa, wato Mobilization Commission a nan birnin tarayya Abuja, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda kuma a yau za mu yi duba akan abin da ya shafi wannan ƙalubale na zaɓuka da a yau saura kwanaki 9 da suka rage a kaɗa wannan ƙuri'a ta shugaban ƙasa. Yaya karan APC da sauran jam'iyyu zai kaya a hasashe, musamman da shi ya jima cikin wato wannan da'ira ta siyasa a farfajiyar a Najeriya? Ranka da barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a wataƙila za mu fara daga jihar Gombe, wanda na tabbata siyasar jihar Gombe a tafin hannunka take tun tsawon wancan tarihi da muka karanto har kawo yanzu ana damawa da kai, kuma kasan ciki da wajen jihar Gombe. A halin yanzu jam'iyyarka ta APC ke shugabantar ko ke mulkar jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Saura kwanaki 9 a buga wannan zaɓe, akwai babbar jam'iyya adawa ta PDP wanda Jibrin Barde ke takara, akwai kuma jam'iyyar nan ta kayan marmari ta NNPP, wato wanda Ahmad Kamisu Mai Lantarki ke jagoranta. Waɗannan jam'iyyu duka suna karɓuwa a wajen jama'a da nuna goyon baya ta kowane fuska. Yaya kake kallon nasarar da za ku iya samu a tsakanin wannan ƙalubale na jam'iyyun nan guda biyu?
To alhamdulillahi, Alhaji Umar, kamar yadda kai magana, ni dan jam'iyyar APC ne, kuma mu ne 'yan gaba dai gaba dai a cikin wannan jam'iyya tun ba a kafa gwamnati ba har Allah ya sa muka zo muka kafa gwamnati. Kuma mu a lokacin mun tashi mun mara Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya baya domin irin kyakkyawan tunani da aƙida yake da shi na ya cire wa talaka kitse a wuta. Sanin halinsa, kuma bacin wannan a matsayinsa na wadda ya san kuɗi, ma'ana accountant, muka yi tunanin cewa ya dace mu mara masa baya domin ɗan kuɗi kaɗan da yake shigowa jihar Gombe, in ba an samu wanda ya suke da ilimin yadda ake sarrafa kuɗi ba, za a iya faɗawa cikin matsala. Kuma in ba an samu mutum mai kishin jihar Gombe ba wadda zai ɗora akan abin da shugabanni na baya suka yi, to nan ma za a iya samun matsala. Bisa wannan tunani ya sa muka mara masa baya, kuma alhamdulahi kaman a yanzu abin da muke gani a wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda yake yana ƙaunan talaka Matuƙa da gaske. In ka ji wanda yake kuka da shi, to mutum ne mai son kansa ko mai son cika aljihunsa. Kaga farko da aka zo aka fara wannan ɗin gwamnati, ai kaga aikin da aka fara shine dukkan ɗakuna na asibitoci na kowanne gunduma, wato ward guda 114 nan, sanda aka gyara su, aka inganta su, aka da su ɗan adam zai iya zama a ciki. Kafin wannan gwamnati akwai inda ma'aikacin ba zai iya zama ba, mara lafiya ma ba zai iya zuwa ba. Amma aka gyara su, aka da su irin na zamani, kuma aka kakkawo kayan aiki wadda ma'aikatan za su ji daɗin aikinsu. Wannan shine abin da ya kawo ga kana ga specialist hospital na Gombe, irin gyara da aka yi masa. Wadda bai sani ba sai ɗauka rushe shi ga baki ɗaya aka yi, aka sake sabon gini. To wannan yana ɗaya daga cikin tunaninsa na baiwa 'yan ƙasa dama su ci riban demokuraɗiyya, kuma shine abin da ake nufi da good governance ko gwamnati mai kyau. To kaga dai farkon abin da zaka wa ɗan adam shine ka bashi kiwon lafiya, domin sai da lafiya ake yin walwala, kuma ake yin karatu, ake kasuwanci, ake dukkan wani abu na rayuwa. To a haka kuma aka tafi inganta makarantu, wadda ilimi shine mabuɗi ko makulli da yake buɗe kan ɗan adam ya zama dukkan abin da zai iya zama a ƙasarsa. Da sanin wannan, Alhaji Muhammadu Inuwa ya tashi haikan wajen inganta makaranti da faɗaɗa su, wadda an yi sababbin makarantu, kuma yanzu haka akan akwai mega schools wanda ake ta aiki a kansu, wadda zai ba da dama wa ɗan talaka da mai ɗan da mai akwai duka su gwamatsu su yi karatu a cikin inganci, domin kowa ya zama abin da zai iya zama a cikin ƙasarsa. Wato kaga waɗannan su ne abin da aka rasa can baya, kuma shi ke haifar da fitintunu a wasu wuraren. Duk yawancin wuraren da kake ga ake tashin tashina ko ake banditry ko ake duk dai wannan rigingimu da kake gani a cikin Najeriya ɗin nan da ake yi, yawanci a wurare ne waɗanda kaman babu tsari na gwamnati a wajen. Walau ba makaranta, ba asibiti, ba police station, gwamnati bata san da su ba. Shikenan suna rayuwa a cikin dazuzzuka, suna rayuwa inda babu doka ba oda. Hakan yasa suka tarwa Najeriya da yaƙi. Kake ga ko ina da ko ina ake ta fama da su, musamman a jihohinmu na arewa maso yammacin Najeriya. To da kuma ma North East din ma, areas din da aka samu irin matsala na Boko Haram, wurare ne waɗanda lalle hakika a kamar inda gwamnati bata isa wajen ba. To a irin wannan sanin haka, Alhaji Muhammadu Inuwa ya tashi tsaye domin ya ga ko ina da ko ina a cikin jihar Gombe an samu makarantu, an samu hanya, an samu asibitoci, yadda kowane ɗan ƙasa za a iya lura da haƙoƙinsa. To kaga wannan sai mu ce tabarkalla.
To amma da kake kawo waɗannan ko kake zayyana waɗannan kyawawan aikace-aikace wanda duk ɗan jihar Gombe zai iya shaida hakan a zahiri. To amma wani abu da yawa-yawan al'ummar jihar Gombe ke kokawa shine yawan rashin walwala da kuma mayar da harkokin siyasa baya fiye da gwamnatocin da aka gada a baya ɗin. Wannan baka ganin kamar babban ƙalubale ne da zai iya kawo tarnaƙi wajen lashe zaɓe duk da aikace-aikacen alheri da aka shimfiɗa a jihar?
To ni ban san abin da ɗan jarida kake nufi da walwala ba, ko zan ce ban san abin da ɗan siyasa yake nufi da walwala ba. Idan walwala a ɗauki kuɗin al'umma ne ba doka ba oda a raba wa masoya ko a raba wa 'yan jam'iyya, idan wannan shine walwala, to ina tabbatar maka a mu ba za mu yi, ko Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba zai yi abin da ya taka doka da oda ba. Dukiya da ake kawowa na jiha a kowane wata, ba a ce dukiya ce ta ɗan siyasa ba, ba a ce dukiya ne na ɗan jam'iyya ba, dukiya ne na al'umman jiha. To idan al'umma wadda su suka fi yawa, hatta yanzu ka ɗauki ɗan siyasa dubu nawa ne, ka ɗauki ma'aikatan gwamnati dubu nawa ne, idan ka haɗa su, ka haɗa da sauran al'umma, ba su kai ɗaya bisa ukun Sauran al'umma masu jefa ƙuri'a ba. To kaga dukiyar jama'a a ɗauki 2 bisa 3 a watsar da su, a kula da 1 bisa 3, ai kai kaga a lissafin nan ma bai yi ba.
To amma ana ganin gwamnatocin da suka gabata sun yi haka ɗin kuma mutane sun amfana, wanda za a iya cewa duk kurakurai kenan aka yi a baya.
Abin da nake so ka fahimta shine wayanda suka yi baya aka yi abubuwa da ba a kan ka'ida ba, akwai wanda bai je gaba alkali ba ne domin irin abubuwan da suka yi. Amma a wannan gwamnati ana bi taka tsantsan, ana duba abin da ya dace, walwala. Dama abin da aka sani shine an sani wadda ya sha wahalar jam'iyya a saka masa da wani abu. Yanzu waɗanda suke riƙe da mukamin kwamishina guda 21 ba 'yan jam'iyya ba ne? Advisors waɗanda aka nada wajen 20 da wani abu, wajen 30, ba 'yan jam'iyya ba ne? A sauran executive secretaries da aka nada su ba 'yan jam'iyya ba ne? Sauran board da commissions irin Local Government Service Commission, Teachers Service Commission, Civil Service Commission, duka wayannan kwamishinoni ne, 'yan jam'iyya ne. Kai hatta a matakin ward akwai abun da muke kira facilitators, wanda a can baya ana kiransu PA. A kowane ward akwai mutum 25, kuma muna da ward 114. To ka yi 25 sau 114, wayannan duka suna nan suna cin albarkacin wahalar da suka sha.
To amma me zaka ce game da zargin da ake na an tatse duk romon da ke waɗannan ofisoshi da ka zayyana, ta yadda su kansu ba su iya tallafa al'umma, ko ta yadda za a ga dividend of democracy, romon demokradiyya ɗin ya sauka?
Wato shi democracy nan da ku 'yan jarida, ya kamata duka Najeriya fa sai mun gyara tunaninmu akan ma menene ma demokradiyya ko meye gwamnati. Duk duniya maka ta mahaukaci, babu inda ake siyasa irin ta Najeriya. A mutane sukan zaɓi gwamnati bisa amincewa da aƙidan wayanda suka tsaya takara a cikinsu. Aƙidan nan kuma ba wanda ya takara fito alkawarin "Ku zaɓe ni zan raba muku kuɗi." Ba wanda ya yi alkawarin "Ku zaɓe ni kowa ba zai ji yunwa ba." Ba wanda ya fito da alkawarin cewa "Ku zaɓe ni kowa ba zai rashin lafiya ba ko kowa ba zai talauci ba, amma ku zaɓe ni zan yi muku aiki." Muna alfahari da mutum ko daga ina ya faɗo, idan ya zo jihar Gombe ya san cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana aiki kuma ya yi aiki. 'Yan adawa su kansu sun rasa me za su faɗa. Kowa zai ce ai in dai aiki ne kan an yi. To me kake so a yi bayan aikin? A raba kuɗi? Idan a raba kuɗi ta hanyar da ba ƙa'ida ba, ta hanyar da ba halattacciya ba, ta hanyar da addini bai yarda da shi ba, ta hanyar da gwamnati ba ta yarda da shi ba, wallahi ba za a raba ba. Amma na sani cewa a yanzu haka ma da kake gani, mai girma gwamna ya fitar da wani tsari wadda akalla sama da mutum 60,000 za a ba su grant, wani kuɗi na musamman domin su ci moriyar demokaradiyya. Idan wannan 60,000 aka idar da shi, na tabbatar maka ba wata gwamnatin da za ta ce a roman demokaradiyya ta ba wa mutum 60,000, sai dai ta ba wa dillalanta wanda in ka irga ba za su kai abin wannan ba. Kafin na taho nan an yi rabe-rabe. Misali, an ba wa mata kuɗi 20,000 20,000, an ba su wake, an ba su shinkafa, an ba su abun tuya, an ba su tukunyan gas domin kowa je kama sana'a. Mai shayi, mai indomi, mai duk wani talle ana wannan za a ba shi kuɗi domin ya zamanto cewa kowa ya samu abun yi. To wannan gwamnati namu ko gwamnati Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnati ce ta talaka ba ta dillalai ba. Kuma talakawa su suke zaɓe, kuma talakawa sun yi na'am da irin aikin da mai girma gwamna yake yi, kuma abun da ake za a ƙara. Kuma ko da kwanan nan kana gani 'yan kasuwa gwamnati ta ba su kuɗi sama da miliyan 350 wadda za a raba shi. Can baya da aka yi ƙoƙari shine lokacin Ibrahim Hassan Dankwambo, kuɗi aka karɓa bashi biliyan 2. A cikin biliyan 2 ɗin nan muna da rekod miliyan 200 aka biya 'yan kasuwa, sauran kuɗi sun salwanta. Amma a yanzu mun ba da kuɗi Sama da miliyan 350 wa 'yan kasuwa. To sai ka duba kuɗin da aka bayar domin gina 'yan kasuwa, abin da aka bayar da miliyan 200, yanzu ba da sama da 350. Abin da muka bawa talakawa ko masu buƙata a cikin jihar Gombe yanzu, ina gaya maka batun maganar mutum 60,000 ne. Babu gwamnatin da ta ɗauki mutum 60,000 a wuyanta suka samu roman demokradiyya kai tsaye. Sannan kuma waɗanda suka sha wahala aka ɗauki mukamai aka ba su mutum 25 kamar yadda na gaya maka a kowane ward. Sannan an ɗauki ma'aikatan kiwon lafiya sama da 150, an ɗauki malaman makaranta sama da 1,000. To fa babu gwamnatin da ta ce kowa da kowa ya zo ya lasa irin wannan gwamnati. Da yake ba a gaya muku ba kwa ji, shi dan adawa kullum zai zo kawai surutun sai ke, kuma ba zai tsaya ya nutsu ya san abin da aka yi ba. Abin da zuciyarsa take raya masa shi yake zuwa ya faɗa, ya yi ƙarya, ya yi kansa rashin adalci, kuma Allah ya tuhume shi.
Wato ranka daɗe, duk wanda ya shiga jihar Gombe zai yadda da kalamanka cewa an shimfiɗa ayyuka ga kwalta da tituna ko ina, har ma inda ake jin cewa ya hanyoyin sun gagari gwamnatocin baya, an yi hanyoyi a wannan waje. To amma inda gizo ke sakar ita ce, ana ganin cewa masu sharhi kan al'amura da 'yan siyasa na bayyana cewa talaka fa kan ce shi kwalta zai ci, wato ga aikin amma ga shi yana tattare da yunwa. A matsayinka da ka wato shugabanci ƙananan hukumomi wanda suka fi kusa da al'umma, kana ganin cewa shin zuba ayyuka shi ke gamsar da talaka har ya sake kaɗa maka ƙuri'a, kuma kun gamsu cewa za a samu ƙuri'u?
To kafin na ansa maka, bari na tambaye ka, nuna maka ne cikakken ɗan Afirka ne. To me kake so a yi?
Wato talaka kan ce
Eh, me kake so a yi wa talaka?
A haɗa masa biyu, ma'ana yanzu ko a ayyukan titi ɗin, a gwamnatocin baya idan aka tura gidan mutum aka tsakura aka yi hanya, akan bashi abu mai ƙwarin da zai je ya sauya wani gidan ko ya ci gaba. Amma ana zargin wannan gwamnati da takaita bayar da irin wannan fansa, wanda shi kansa wani ma ya tashi a gun kuma ya kasa sayan wani gidan na gari, kamar zargi.
Eh, alal hakika wannan abin da ka faɗa yana da wani kamshin kaman gaskiya, amma duk abin da ka yi shi, akwai abin da ake yin sa bisa doka, akwai abin da kuma ake yin sa waje da doka. Akwai dokoki da dama wadda sai an zauna ake ta gyaggyara su a hankali. Wani dokan da kake gani, doka ne ake amfani da shi na tun arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wani doka na North Eastern Nigeria ake amfani da shi. Da misali a ce in an ture maka bishiya ɗaya, a ce maka bishiyar nan ₦10,000 ake biyanta. Kaga alal hakika a yanzu bishiya ta fi ƙarfin ₦10,000, ko da ba bishiya ce mai aihuwa ko mai wannan ba. To waɗannan dokoki sannu sannu ake gyara su. Muddin idan baka yi abu akan doka ba, to shine zaka iya faɗa matsala. Lalle gwamnati za ta iya taimakawa da cewa wannan gida naka ne, in an auna shi a zahirance gidan laka ne, kuma sanin mutane sani cewa dama fili na gwamnati ne, ba fili ake biyan ka ba, ana biyan ka abin da aka maka ta'adi ne. To idan aka zo aka ɗauki wani ɗan ɓangare daga jikin gidanka, in aka tattara tattara shi ga baki ɗaya, bai wuce misali blocks na gini guda 500 ne ko blocks 2,000, 1,000 ne. Kaga nawa ne kuɗin block 1,000? Sannan nawa ne kuɗin simintin da zai gina shi? Nawa ne abin? Ai gwamnati tana da mizani. In babu mizanin nan, za a iya samun matsaloli masu dama. Su kansu masu aikin sai su ba wane, su ci a baiwa da miliyan 1, wane a bashi miliyan 10, domin wannan din yana kusa da su ko don shi suke so. Kaga idan ba wani tsari na mizani da ake awo akan wannan. Ina tabbatar maka gwamnati ba ta zaluntan al'umma. Gwamnati tana ƙoƙari ta abin da yake daidai. To amma in aka yi abin da yake daidai din, sai ka ga zuciya bai ɗauka ba, ko sai ka ji kamar an kware ka. Yanzu an ture maka dan zaure misali, wadda kamar yadda nake faɗa bai wuce blocks guda 400 aka gina shi ba. Blocks 400 da kwanonsa ko da katakonsa, balantana ma za ka cire shi, kai ko baka cire ba ma, abin da zai gina maka wannan misali ba zai wuce 100,000 ba. In an baka 100,000, sai ka ji a kai ba a yi maka daidai ba, ya kamata miliyan 1 za a baka. To kaga ai mu ma akwai son rai irin namu. To ba haka gwamnati take tafiya ba. Gwamnati akwai abubuwan da aka tsara su wadda su ake bi. Amma na yarda da kai, gwamnati za ta iya a cikin ikonta ta ƙara Akan abin da ya kamata a baka. To amma idan ana so gwamnati ta yi aiki mai yawa kuma jama'a su shaida, ka san kuma an ce dambu idan yi yawa baya jin mai. To idan kana so ko ina da ko ina ya shaida, to fa dole sai da tsimi da tanadi. Tsimi da tanadin nan kuma sai da ɗan tsuke bakin aljihu. Inda ya kamata a bada miliyan 1, a bada 600. Inda ya kamata a bada miliyan 2, a bada miliyan 1 da dubu 500. To kaga kowa ya samu, kai ka samu, al'umma sun samu. To wannan gwamnati fa ta al'umma ne, ba ta ɗaiɗaiku ba ne. Lallai duk abin da ka faɗa a siyasa, 'yan siyasa za su iya yin wannan kukan, ai mu ai kaza kaza kaza, kuɗi ba, amma dai babu wata gwamnati mai rabon kuɗi. Amma gwamnati tana ƙirƙiro da hanyar da ake samun kuɗi. Hanyar kuma shine a baka kwangila. Tun da Alhaji Muhammadu Inuwa ya hau, ana ba da kwangilolin nan. Ni ne shaida, ni ne ganau. Akwai wasu kwangilolin da ni ake zama a fitar da sunayen mutane wayanda suka sha wahala kuma a ba su a ba su har ma a yanzu.
A lokacin da kake shugaban Har a yanzu.
A yanzu haka ma ina gaya maka akwai gidaje na family homes, gidaje guda 500 wadda za a gina su. Kuma 500 ɗin nan mu muka zauna muka kawo proposal ɗin sunayen mutane waɗanda za su yi aikin nan. Ko yau ko gobe wannan ayyuka za a ba da su. Kaga 'yan jam'iyya za su ci moriya. Shine riban demokuraɗiyya, amma ba a ɗauki kuɗi a baka ba. An maka hanya, an baka aiki, an baka kwangila, doka ta yarda, Allah ya yarda a baka kwangila ka ci riba. So duk wanda ya haƙura zai ci wannan riba. Amma duk wanda yake zaton a ɗauko kuɗi ta hanyar munafurci, ta hanyar zalunci domin a saka masa, kuma kai gobe alkiyama kai ne mai amsawa, kuma a duniya ma gaban EFCC da ICPC kai ne mai amsawa, wannan aikin ba mu san shi ba.
To amma me zaka ce game da masu zargin cewa yawancin kwangilolin ma gwamna ke bawa kansa, sannan waɗanda kake cewa ana bawa kuma ɗaiɗaiku, wasu ma 'yan wajen jihar Gombe ne da yawa da ake zargin cewa ana ba su kwangiloli a jihar?
A to ai batun maganan kasan shi ɗan adawa, idan ko a cikin ruwa kake tafiya zai ce maka kana tada kura. Kuma shi ɗan adawa idan jahili ne bai taɓa ganin alkhairi ba. Domin idan an yi abu mai kyau, ka yarda an yi abu mai kyau. Yanzu duk kukan da kake ji ko maganganun da ake nan, ba ɗan APC ne zai maka wannan kuka ba. In ma ɗan APC, to ba wadda ya san meye siyasa ba. A wannan kuka ɗan adawa ne zai maka. To idan ɗan adawa ya yi, ai ba zai ba mu mamaki ba. Dama shi kullum adawa irin ta Najeriya, wai kushewa kullum shine adawa. Gwamna, duk mutumin da ya nuna wani aiki ya ce gashi gwamna yake yi, ya zalunci gwamna, kuma Allah zai masa hukunci a tsakaninsu da shi. Domin kowane aiki ana ganin mai yi. Na san can baya akwai lokacin da aka samu wani yanayi, idan an ba da aiki akwai waɗansu wanda suka zauna suka shiga rigan gwamna, suke da barbaru da hikimomi su ce a sayar musu da wannan aiki. Kuma kowace gwamnati da ta gabata akwai mutane masu sayan kwangila. Ko ni da nake ciyama na local government, akwai mutumin da zaka bashi kwangila, yana da larura, bai da ma kuɗin da zai je kwangila, amma idan ka bashi zai samu mai sayan kwangila ya sayar masa da kwangilan, shi ya tafi ya je biya bukatarsa na yanzu yanzu. Shi kuma ɗan kwangila ya yi, domin shi mai haƙuri ne, zai iya jiran kuɗinsa wata 4, wata 5, wata 6, har ma shekara, wani ma har ya wuce haka. Ka gane? To sabili da haka akwai waɗanda suka rinka sayan kwangilolin da ake bayarwa, tun da 'yan jam'iyya ne ake ba su kwangilan nan, ba su da kamfani, ba su da kuɗin yi, duk da dai ana ba da mobilization fee, kuma ko suna da kuɗin yi, ba su da experience na yin kwangila. Sannan shi kuma gwamna mutum ne wadda shi bai yarda da aiki lagalaga ba. Wannan ko a ina za a shaidi Alhaji Muhammadu Inuwa ya da shi. Sabili da haka bai so ya baka aiki ka tafi ka je ka yi aiki lagalaga. To akan haka waɗansu suka shiga wannan riga, sai su je su sayi kwangilan, ana ga suna kusa da gwamnati. Mu 'yan Najeriya da yake mutane ne masu saurin baki ko masu saurin zalunci, daga kaga wani yana kusa da ni in yake abu sai ka ce ai wancan na kukan daka ne, kuma alhali wataƙila ba haka abu yake ba ma, shi ya nemo kayansa. So wayanda suka sassayi kwangilan nan sai suna yi, sai ana ga kaman cewa ai gwamna ne yake yi. Wanda kuma daga baya sanda muka ba da shawara muka ce waɗannan za su ɓata mana tafiyan gwamnati.
Su daina tutse mutane su ce za su sayi kwangila. A bari mai so ya sayar, wadda zai yi ya yi. To sabili da haka wannan magana da kake faɗa gaskiya ta kau, ta kau. Kuma duk wanda ya zargi gwamna masa a zalunci kuma Allah zai masa wannan.
To ranka daɗe, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo akwai ɓangarori da za mu kalli masu kansu ƙananan hukumi 11 na jihar Gombe, mu ga ta inda ƙuri'un za su. Akwai inda ake ganin yankunan APC ne, akwai inda ake jin cewa jam'iyyun adawa sun mamaye da sauran batutuwa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukandaka, wanda yake a yanzu haka kwamishina ne na tarayya a ma'aikatar Mobilization and Fiscal Commission da ke na Abuja, kuma tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan.
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma kuna iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook da Twitter domin irin kallon irin wato kyawawan shirye-shiryen da muke gabatarwa.
To a cikin wannan shiri, kafin tafiya hutun rabin lokacin, muna tattaunawa ne da Honorable Kabiru Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon wato shugaban karamar hukumar jihar Gombe, tsohon shugaban ma'aikata na fadan gwamnatin jiha, yanzu kuma kwamishina ne a ma'aikatar tarayya da ke nan Abuja, wato Mobilization and Fiscal Commission. Ranka daɗe, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To idan muka kalli a ɓangaren yaƙin neman zaɓe, wanda za a ce duka al'amura sun mayi nisa, ana gab da rufe ma a wato wannan gangami na yaƙin neman zaɓe don fuskantar zaɓukan da ke tafe, duk da cewa yanzu zaɓen shugaban ƙasa za a fara, amma wata babbar ƙalubale da za a ce gwamnatin APC na fuskanta a jihar Gombe yanzu shine na rashin tausasa kalamai. Ana zargin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kausasa lafazi kamar ba ɗan siyasa ba, ya fi kama da mulkin soja wajen ganin cewa sai an dawo da shi mulki ko dole sai talaka ya zaɓe shi saboda ya kaɗa ƙuri'a. Ya kake kallon?
A'a, ina ga baka samu wannan labarin da dai ba, ɗan jarida. Muhammadu Inuwa Yahaya ba haka yake ba a zahirance, domin gwamna ne na talakawa. Ina ga Muhammadu Inuwa Yahaya babu gwamnan da yake tafiya jana'iza, yake tafiya masallaci na Juma'a, ko yake zuwa kamsu salawati tare da kowa da kowa. Kuma Muhammadu Inuwa Yahaya yana ga shine gwamnan da yake iya miƙa hannu ya gaisa da mai hannu da mara hannu, ma'ana da kuturu da makaho, da mai hankali da mara hankali. Gaskiya ba abin da za a ce masa.
Baka ambaci ɗaure-ɗauren aure da
su ɗaurin aure da komai da komai. Mutum ne wanda ke yana shiga cikin jama'a. Ko da wannan kamfen da muka yi, security ma abin da suka gaya masa, kar a yi dare, kar a yi kaza. Ahmad Inuwa ya yarda da ya bi lungu da saƙo, ya je ko ina da ko ina. Sabili da haka, zuwa yaƙin neman zaɓe da muka yi, ba saƙo muka aika ba.
Da kanku kaje.
Da kanmu muka je. Kuma sarakuna an zauna da su, hakimai an zauna da su, digatai an zauna da su, hatta masu angonni an zauna da su, banda stakeholders na jam'iyya ko 'yan siyasa. Kaga dai duka wannan son jama'a ne, kuma mu'amala ne a wajen gwamna. Wasu abin da yake yi din, wasu gwamnoni ba sa yi. Batun maganan harce ba a wajen kamfen, Inuwa ya bi kuma ya roƙi kowa, ya nemi alfarma, ya ce a yi zaɓi jam'iyyar APC sama da ƙasa, ma'ana daga kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa na ƙarshen ɗan majalisa. Muhammadu Inuwa ya masa kamfen kuma a cikin lafuza
masu taushi,
masu taushi da aminci. Amma a wani lokaci yana da zafi. To idan mutum ɗan adam kake ga, misali, mutum ne mai bin doka da oda, sai ka ga wata rana bai bi dokan nan ba, ya kamata ka san to me ya faru, ai wane kullum yana bin doka da oda.
Kila an kai shi bango kenan.
Wataƙila a ce kai malamin makaranta ne, akwai ɗalibin da kullum yana zuwa makaranta, wataƙila kullum yana riga kowa zuwa, sai kuma aka wayi gari yau kowa ya riga shi zuwa, ya latti. Wataƙila in kai malami mai lura ne, za ka iya tsaya ka dakatar ka ce me ya faru, kai kake zuwa kaza kaza, wataƙila sai ka ji dalilinsa. To makamancin haka shi ne mai girma gwamna, akwai lokacin da yake bayanai cikin hasala, wadda wataƙila hakan ba za ta yi daɗi ba a wani lokaci. To akwai abu guda na wani abu zai iya ɓata maka rai. Sannan na biyu, mu 'yan adam kowa da irin yadda Allah halicce shi. Akwai wani wanda komin rintsi, komin wahala, ba za ka ji kalma mai zafi a bakinsa ba, domin haka Allah halicce shi. Akwai wani kana zaune lafiya da shi, akwai lokacin da in pressure ta birkita mutum, in ka hau kansa, to a lokacin sai ka ga faɗansa. Kamar mata ne da mijinta. Yanzu da safe ya tashi a bacci, An ba shi kunu ya sha, an ba shi tuwo ya ci, ya ci pepper soup, ya ci komai. Idan uwar gida ta zo ta ce, "Mai gida, ina da magana ga kaza kaza," za a ga za a saurare ta. Akwai lokacin da misali ya ɗebo gajiya, ya sha wahala, ya ɗebo tension, ya zo daga zuwansa misali sai uwar gida ta bi shi ta ce kaza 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 kaza.
A tare shi da
A lokacin watakila in mai sakakken baki ne, watakila ta iya ma ya zage ta a wannan yanayi.
Ƙwarai kuwa.
Wani ma in ta ɗauro sai ka ga ya ce ya saki matarsa a cikin wani yanayi. Shi sa addini, Annabi ya ce mana, lokacin da kake cikin fushi kar ka yanke hukunci, domin a lokacin kai din ba kai ba ne. To sabili da haka ka gani akwai lokacin da shugaba zai maganganu masu zafi, na farko ko don ya bada tsoro, because mutane da kake ganin su, an ce dan adam wai dangin gujiya ne. Sai da wuta wani lokacin.
Lallai kuwa.
Kai shugaba ne, idan kai shugaba ne a hukumarka, idan ka ce dariya, sannu, salamu alaikum wa kowa da kowa, ka nuna kai kowa ba da matsala, to aikin ka ma ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
Akwai lokacin da sai kana jan idanu, sai ana tsoronka kafin aikin ya yiwu.
Sai an haɗa da To amma wannan jan ido kuwa watakila zai iya kawo matsala a Gombe ta Kudu, inda ake ganin cewa akwai kalaman tunzura da gwamna ya taɓa yi a kwanakin baya ko a shekarun baya, wanda ya sanya yanzu ana ganin cewa ƙuri'unsa daga a Gombe ta Kudu ba za su samu su yi tasiri ba a jam'iyyar PDP ta
Kai Umar, wannan wannan zance fa an wuce nan.
Ta.
Wannan zance an riga an wuce nan. Ai dukkan abin da ya yi zafi yakan yi sanyi.
Yanzu
Duk kuma abin da baka fahimta ba, daga baya sai ka fahimta. Idan da kana tunanin mutum makiyinka ne, in an yi tafiya an yi tafiya, sai ka gane cewa a sai wani nan masoyi na ne. Yau idan ka ce Tangale Waja, Tangale Waja, duk gwamnati da aka yi daga 1999 zuwa yanzu, babu gwamnatin da ta yi aiki da kuɗin da gwamnatin nan ta kashe a Tangale Waja ya ninka sau uku ko sau huɗu da gwamnatocin da suka gabata. So idan ana siyasa domin ci gaban ƙasa ne, to lalle ɗan Tangale Waja ne ma ya kamata ya zauna ya yi jam'iyyar APC, ya yi gwamnatin Inuwa Yahaya. Can baya ɗan matsala da aka samu na abin da ya shafi sarauta, lalle an samu matsala, an samu rashin jin daɗi. Nan ma abin da ka sani kullum, ita duniya mutum 1000 suke gyara ta, amma mutum uku suna iya lalata ta. Lokacin da aka tashi hayaniya, ai ba duka mutanen Billiri misali suka yi wannan hayaniya ba. In ka raba in terms of population, wataƙila a cikin mutum 5,000, wataƙila bai kai ma mutum 500 suka yi wannan abu ba.
suka yi wannan
Amma kaga sai a ɗauka a ce duka Billiri ne. A Billiri akwai masu hankali, kuma akwai masu ilimi. Batun maganar sarauta, ai wadda aka bewan ba daga sama aka jeho shi ba.
Shi ma ɗansu ne, ya gaji
Shi ma ya gaji sarauta. Kuma sarauta haka ta gada, wannan gida ya taba, wannan gida ya taba. In ba haka ba, wani gidan an kashe shi kenan. So adalcin da za a yi, wannan gida ya taba wannan, ko ina haka yake faruwa, ka gane? To amma da aka yi, wayanda ba su fahimta ba sai suka ɗauka kamar wani zalunci aka tafka. Amma yanzu sarki ya buɗe hannunsa, ya rungumi Kirista, ya rungumi Musulmi. Mutanen Tangale sun gane cewa a sai ma alkhairi ne na ɗashi. Kuma ga irin aikace-aikacen da gwamna yake yi, musamman in Tangale Wajan da ake magana ga baki ɗaya. Yanzu irin aiki da aka yi wa Balanga na haɗa ta, yanzu Balanga ta da abu ɗaya. Da Balanga ta arewa da Balanga ta kudu, kamar yadda Koriya take ta arewa da Koriya ta Kudu, domin rashin hanya a tsawon shekaru. Amma mai girma gwamna yana zuwa, ya zo aka yi hanya wadda take fitowa daga ma Adamawa, ta zo ta fita ta yi Borno, ta yi Yobe. Wannan hanya da aka yi ya sada zumunci tsakanin 'yan Balanga, ya inganta tattalin arziki. Makaranta da ake yi na Lakanji Science Secondary, Mega Secondary School a Kaltungo, da irin gine-gine da ake yi a na asibiti na General Hospital nasu da ake yi yanzu, irin aiki da ake yi a Shangon, ba su taɓa ganin irin wannan aiki ba. Ga hanya kuma har zuwa Gundale, wanda ba wanda ya zaton wannan. Kaɗan ne kawai zai rage a fasa dutse sai a shiga Taraba. To da aikin da ake yi, misali yanzu mun je kamfen, gwamna ya ba da ayyukan da za a yi a cikin Billiri. Sannan magana da ya a fusace wadda kake yan adawa suke ta kururutawa a Kan batun maganan Tumfure, yau Tumfure nan gashi nan aikin ruwa na biliyoyin kuɗi gwamna ya je ya yi faɗi tashi ya nemo ya haɗa da kuɗinsa. Yanzu yau nan kafin nan zuwa zaɓe Tumfure za a samu ruwa. Hanyoyi da ake buƙata gwamna ya approving za a yi hanyoyi a Tumfure. In baya son su za a yi. Kuma hatta maganan da kake yi din yanzu, ni akwai mutane tangalun da suke Tangale Waja da sauran wannan sun yi gangami, sun zo sun same ni a gidana, sun ce suna so za su yi gangami daga Tumfure su shigo cikin gari, a zo a karɓe su domin a nuna wa 'yan adawa kan cewa wancan magana fa da aka yi dama magana ce yasasshiya, magana ce ta cikin fushi, magana kuma an fahimci ba haka take ba, kuma gwamna yana nufin su da alkhairi, ga ruwa a nan, ga hanya a can, ga asibiti a can. To gaskiya wannan magana fa 'yan adawa an riga an wuce nan, malam. Mun wuce nan insha Allah.
Kafin mu kalli ƙananan hukumomin Gombe 11 mu ga a hasashen ka ta yadda ƙuri'un za su zo, mu kalli wannan tangarɗa da rashin jituwa da ake ganin cewa an sake samu tsakanin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma wanda ake wa lakabin jagorar siyasar jihar Gombe, wato Sanata Muhammadu Danjuma Goje, tsohon gwamna, kuma za a ce makusancinka ne, wato dai dukansu makusanta ne gare ka. Ya kake kallon wannan rashin jituwa wanda ake ganin hatta wannan ziyara ta yaƙin neman zaɓe da Bola Ahmad Tinubu ya kai a makon da ya gabata, an ce ba a bashi damar da ya zo ya yi jawabi ga al'umma ba, ma a tallata kujerar takararsa ta sanata, a kuma yana cikin jam'iyyar APC?
Ban yi zaton labarin da ka ji gaskiya ba ne, sai dai in kai ka je da kanka kuma kake rubuta din haka, wataƙila sai in ce kunnen ka ba sa jin magana sosai. To in dai baka je ba, to wanda ya baka labarin nan ya baka labarin ƙanzon kurege kuma na son rai kuma ɗan adawa ne, kuma haka muke zato daga wajensu, ba ma zaton ƙasa da haka, sai abin da ya fi haka. A batun maganan mai girma tsohon gwamna Dr. Muhammadu Danjuma Goje sanata da kuma shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a babu rashin jituwa tsakaninsu, sai dai rashin fahimta. Akwai abun da zai kawo matsala a siyasance, wadda kuma dama kullum ita ce matsalar siyasan ubangida. Idan kana da ubangida, mu Danjuma Goje ubangidanmu ne, kuma muna mutunta shi. Kuma Inuwa Yahaya na yi imani ya iyakacin ƙoƙarinsa na mutunta shi. An kai ga matsayin da in na haɗu da gwamna zai tambaye ni yaya sanata, in na haɗu da sanata zai tambaye ni yaya gwamna, because kowa yana da aminci tsakaninsu. Kuma ni da dukkansu ba wadda zan yi abin da zai cutar da shi, domin kowa ya min. Sannan kuma dukkansu ko menene a tsakaninsu su ya su ne. Ni ba zan taya Danjuma Goje faɗa akan Inuwa ba, kuma ba zan taya Inuwa faɗa akan Danjuma Goje ba. Sai dai idan abu na gaskiya ne, idan ya zo gashi ina gani, wani ya ce ba gaskiya za a yi ba, to zan ɗauki layin gaskiya, amma fa ba wai ko layin Inuwa ko layin Goje ba, layin gaskiya. So in Goje ne akan gaskiya to ina kai, in Inuwa ne akan gaskiya ina kai. Sabida haka dangantaka mun yi maintaining ko mun tsaya tsakani, mun tsaya muna bin gaskiya ko muna kan farkin gaskiya. Da yadda aka yi aka je aka dawo, za a zo a same mu a wajen. Kamar yadda na ce maka, babu faɗa
a tsakaninsu,
sai dai akwai rashin fahimta, because akwai bambanci tsakanin faɗa da rashin fahimta. Akwai abin da nake so ka fahimta, baka fahimta ba, bai nuna cewa muna faɗa ba. Bai nuna cewa muna faɗa ba. Amma idan muna faɗa ni da kai, wani mun faɗa ta kaure, duk inda ka san ko makami za ka iya saka min ko ni ma zan saka maka, wannan shine faɗa.
Ba a kai ga haka ba kuma.
Amma idan ya kasance cewa wani abu ne kai baka fahimta ba ko ni bai fahimta ba tattare da kai, kaga dole a samu matsala. To in an samu matsala kuma dangantaka ba za ta je yadda ake so ba. Gwamnati, duk wanda yake kan gwamnati, duk wanda Allah ara masa lokaci aka ce shi ne wane, to in kai ka haife shi ma kamata ka saurare shi. Akwai girma da zaka kai wanda babanka zura maka idanu zai. In mata kake da shi, in ka sake ta ka zo ka ce baba na sake matanka, zai ce Allah sawaka.
Amma ka wuce matsayin da zai ce dole sai ta koma ɗakinta.
Na gane.
Lokacin da aka kafa gwamnati, muna tafiya turan-turan, lafiya kalau, har ta commissioners da za a yi an kawo shi mai girma mai gidanmu, ka duba ka gani. Ya duba, ya gyara, ya saka abin da yake so. Duka gwamna ya haƙuri, aka tafi kuma akan haka ɗin babu wani abu. Ɗan matsaloli da aka samu na batun maganan tsayawa zaɓe, kuma tsayawa zaɓe da aka yi, mai girma gwamna ya tabbatar mana, ya aika, ni ma an aike ni, batun maganan kujeran Goje. Goje uba ne a gare mu, kuma ya mana komai da komai na arziki a cikin siyasa.
Dole a bar masa kujera.
Kuma bai kamata mu mu zama shaƙiyu ba, ko bai kamata mu zama mutanen banza ba mu ce sai mun turmushe shi. Ai inda a ce misali gwamna yana faɗa da shi, ai da yau ba shi ne ɗan takarar sanatan ba. Akwai sauran sanatoci a wanda ba su samu takara ba, kamar irin su Aleru, ka san su ai.
Eh, ƙwarai kuwa, tabbas.
Inda gwamnan ya so, inda faɗan ake yi, da takaran ai sai dai je a wata jam'iyya. Amma kaga an riƙe mutunci, an riƙe ya kamata, an yi haƙuri, ko da zukata ba sa jin daɗi, an yi haƙuri, ba a ci mutunci ba, ba a musguna ba. Kaga wannan shine abin da ake nufi da dattaku. Kuma in akwai wani abu da ya sa dama nake bin, nake goyon bayan Inuwa, bayan kyakkyawan tunani ga mutanen Gombe, ni na tabbatar da shi dattijo ne kuma ya san ya kamata. Wallahi inda bai san ya kamata ba, inda a ce gwamnan Kogi ne ko Ganduje ne ko ɗan Rufa'i ne, Wallahi da wani labari ne.
Da wani labari.
Amma kaga ai an yi haƙuri. Lokaci ne zai nuna, kuma duk wannan abubuwa za su ƙare, za a koma cikin aminci.
O, za a koma?
Idan Talba wanda ya kai Goje kotu muka sha wahala shekara 8 muke ta fama da shari'a, idan da Talba da Goje za a zo a haɗu, me zai hana ba za a haɗu da Inuwa ba? Za a haɗu. Duk biribiri nan da kake gani rigingimu ne irin tamu ta 'yan siyasa. Yaƙi ne, in aka yi shi, in ya ƙare, aka lafa, kuwa sabiyar bukatarsa, kuma za a koma kamar a ci gaba da dariya da wanda sabili da aka babu wani matsala. Mu har gobe muna mutunta shi, kuma har gobe na san Inuwa yana mutunta shi. Duk lokacin da aka gama zaɓe, kowa hankalinsa ya kwanta, za mu je Za a koma.
Za a koma. To ranka daɗe, cikin mintocin da suka rage mu kalli sama, inda dama muka ce tattaunawar tamu za ta kalli jihar Gombe. Duk da ƙarancin lokaci mun so mu zurfafa fiye da haka, amma ya kake kallon takarar ko yanayin nasarar da Bola Ahmed Tinubu ke fuskanta? Domin wasu na hasashen ma watakila har sai an shiga zagaye na biyu, saboda ana ganin manyan jam'iyyun duka ba za su iya cimma kashi 25 cikin 100 a jihohi 24 da ake buƙata ba. Watakila rashin rinjayen kuri'a ba zai iya ba kowa daga cikinsu nasara ba har sai an shiga zagaye na biyu. Kai a ɓangaren ka, a kuma lissafin kai aka kalli.
Shiga zagaye na biyu ai ba shine matsala ba. Ka tambaye ni ka ce za mu ci zaɓe ko ba za mu iya cin zaɓe ba.
To, na tambaye ka.
Ina tabbatar maka da cewa insha Allahu Bola Ahmed Tinubu shine wadda zai gaji Muhammad Buhari, shugaban ƙasar Najeriya mai daraja, mai mutunci. Abin da yasa na gaya maka haka, siyasa ita alƙaluma ne. Kuma alƙaluman nan suna tafiya da irin rinjayen da jam'iyya take da shi a jihar da take mulki. Na idan ka kula yanzu, jam'iyyu nawa, state nawa ne jam'iyyar APC take da shi? Jam'iyyar PDP nawa take da shi? Dama ƙarfin PDP a South South ne da South East na Najeriya. To a South South ɗin nan yanzu kana ga yadda su Wike suke. Sannan kuma Inyamurai a South East Suna da ɗan takara.
suna da ɗan takara.
Kaga PDP ta mutu a can. A Sokoto, inda PDP take da gwamnati, kana ga turka-turkan da ake yi yana nuna cewa dai kamar shi gwamnan abun yana nema a fi ƙarfinsa. In ka tafi Adamawa, shine inda watakila za ka ce Atiku yake da shi solid. A North East, Borno, Yobe, dama su ba su taɓa yin PDP ba. Kaga ba ƙamshinta a wajen, sabida kaga ƙuri'un na wajen ne. Sannan ga jihar Gombe, ina tabbatar maka APC za ta ci jihar Gombe. Sannan idan ka zo Kano, za a raba ƙuri'un Kano tsakanin NNPP ta Kwankwaso da PDP da APC.
Amma APC za ta samu rinjaye domin albarkaci, ƙwarai da gaske, albarkacin gwamnati da take da shi.
A Kano ma?
Ai Bature ba da ya kawo demokradiyya yi, akwai abin da yake kira incumbency factor. Duk wanda yake kan mulki yana da wata riba fiye da wanda ba a kan mulki yake ba. Me yasa kake ga in ba irin wannan juyin juya hali da aka yi, Buhari ya kada Jonathan ba, ka taɓa ganin inda aka yi demokradiyya ne, musamman a ƙasashen masu tasowa, inda ɗan adawa ya zo kafa gwamnati? Abin da ya sa baya kafa gwamnati, domin gwamnati tana da wata dama da take amfani da shi wadda ɗan adawa baya da shi. Idan ka ga har an kada gwamnati, ɗan adawa ya ci, to gwamnati ta yi muni fiye da ƙin ƙarawa. To wadda kuma ba haka abin da yake ba. To saboda aka kaga a Kano rabon guda za a yi kashi uku, shine inda dama inda a ce babu NNPP, wataƙila a yi raba daidai tsakanin APP da PDP a Kano. To yanzu kaga kashi uku za a raba. Adamawa, Atiku wataƙila ya ɗauki kashi ɗaya a wajen da Taraba. To in ka cire nan, ina ƙarfinsa a Sokoto misali? Babu.
Bauchi fa, baka yi maganar Bauchi.
Ita kuma ita kuma NNPP ba ta da wani karɓuwa sosai in ban da Kano. Sannan kuma jam'iyyar Labour, in ban da a ƙasashen Inyamurai da Lagos da wasu kaɗan daga cikin Abuja, da nan ma Inyamurai ne suka yi yawa. To kaga a jam'iyyar ba ta da wani ƙarfi. Akwai yanzu a ward ɗin da ba ta da agent, ba ta da kaza, ba ta da, kaga yiwuwan ta kafa zai yiwu. Sabili da haka alƙaluma na ɗan adam in ka buga su za su iya nuna maka cewa jam'iyyar APC za ta iya kafa gwamnati, amma kuma mulki na Allah ne. Ba wanda ya wa Allah kai tsaye. Allah shi ya san wa zai mulki Najeriya. Amma addu'a da fata da kuma abin da mu alƙaluma suka nuna mana, jam'iyyar APC da kuma Bola Ahmed Tinubu ne.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri. Da fatan kuma wataƙila bayan zaɓen za mu gayyace ka don mu ji yadda aka kaya kafin zaɓen gwamna.
Bayan mun ci zaɓe ba, insha Allah.
Ta masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i da wato yadda bugawar jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu a zaɓukan da ke tafi na shugaban ƙasa da na gwamna. Kuma mun ji irin alƙaluma da lissafi da bahasin da ya mana tun daga farkon shirin har kawo yanzu. Watakila na san a wasu ɓangarori da yawa ko da 'yan adawa za su kila yadda da shi. A madadin shi bakon da kuma Mr. Alex wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mala Idris wanda ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.